Ya kamata mu canja tsarin rayuwar da muke. Na lura tsarin rayuwar da muke yi ba mai kyau ba ne, domin zai taɓa personality ɗin Islam.
Ai ba ni ce zan canza tsarin ba, kai za ka canza tsarin ka. Sai mu zauna lafiya.
Me tsarin nawa?
To ni ma me nawa tsarin?
Maryam, idan na ba da umarni a cikin gidan nan, ba kya bi. Haka kuma ba kya barin Islam ta bi.
Idan har ka ga na yi haka, to umarnin ba mai kyau ba ne.
Ya kamata mu daina wannan yawan samun saɓani. Mu daidaita kanmu. Na lura yawan saɓanin da muke samu a cikin gidan nan zai iya taɓa tarbiyyar Islam.
Ai dalilin da ya sa kenan, saboda ba na son ya taɓa tarbiyyar ta, shi yasa nake son ɗora ta akan turbar addini da kuma gargajiya. Domin ta tashi da mutunci, ta tashi da al'adarmu. Ba wai yaro ya tashi da lesson shine kaɗai abin da ya kamata ya yi ba.
Maryam, ba wai addinin Islam ne ban yarda da shi. A'a. Idan Islam ta samu halayya na ƙwarai, idan ta yi ilimin, za ta fahimci addinin da rayuwa daidai yadda ya dace. Amma idan tana da ilimi zalla shi kaɗai ta koya, ba ta da halayyar ƙwarai, to ilimin ba zai taɓa yi mata tasiri ko amfani ba a rayuwarta.
Duk da haka, hali ai ana buƙatar yaro ya samu hali na ƙwarai.
A'a. Ana koya wa yaro ne halayya ta ƙwarai daga ranar da aka haife shi har zuwa ranar da shi da karan kansa zai gane wannan halayyar ita ce ta ƙwarai, waccan halayyar ba ita ce ta ƙwarai.
Wannan koyarwar ku ce ta boko, amma ni ba haka na taso na tarar ana yi a gidanmu ba.
Wai me kika ɗauki boko ne? Me kuka ɗauki boko? Kun ɗauka kawai Turawa su ne suka gina boko? Wannan maganar ba haka take ba. A cikin waɗanda suka ba da gudunmawa a wajen gina ilimi na boko, manya-manyan philosophers da manya-manyan scholars da duniya take ji da su a ilimi, akwai manya-manyan bayin Allah musulmai irin su Ibn Sina, Abdulrahman Ibn Khaldun, akwai su da yawa. Kuma sun ba da gudunmawa wajen ba da tsarin yadda za a tarbiyyantar da yaro a rayu.
Duk da haka akan al'adarsu suka yi, ba akan al'adar Bahaushe suka gina ku.
Kina nufin ki ce min al'adar suke haramce kenan?
Ni ban ce haram ba ne, amma babu abin da zan iya cewa a yanzu.
Shikenan. Magana ba ta ƙare. Wani lokacin za mu ci. Lokacin bacci yayi yanzu. Amma gobe idan Allah ya kai mu, ina so ki shirya, tun ga tun da weekend za mu je shopping. Wannan wace irin shiga kika yi haka? Tare fa za mu fita. Ni mijinki ne. Kuma mota ta za mu shiga, kuma mota nan tana tint. Kuma ba yau kika saba fita ke kaɗai ba, ki ja mota ki fita. Kar ki manta, addinin Musulunci ya ce ko ina na jikin mace tsiraici ne in ban da fuskarta da hannunta. Shigar ki gabaki ɗaya baki shigar banza ba a matsayin ki na mace ko matar aure. Menene na ɗauko wannan niƙaf ɗin ki saka? Kin san irin security challenge da muke da shi a ƙasar nan. Kuma inda za mu je cikin jama'a ne. Kin sani jama'a ɗarɗar suke. Za ki iya zuwa a ringa yi mana wani kallo ko ki jawo a yi mana wulaƙancin da ba mu muka sayo kanmu. Ni ne mijinki ko? To na gode, na san baki shigar banza ba. Ki buɗe fuskarki da hannunki mu tafi. Kin sa hijabi, rigarki har ƙasa ta rufe jikinki. Hannunki, dantsen hannunki da fuskarki kawai ne a waje. Ko a addini An halatta wa mace ta yi haka. Kuma ni ma mijinki na ji daɗin hakan, amma saboda matsala kar mu fesin ɗinta. Dan Allah ki cire mu kama hanya mu je inda za mu je.
Shikenan. Ni abin da kake so ni shi zan yi.
Ko baby na, ko kina son mu je wani guri ana wujijjiga mini? Hmm? Shiga shiga baya, kina baya. Ku banni da mama a gaba ko muna yi muna hira. Ai kin ga abu ya yi ko?
Ka san babban tashin hankali na wallahi Dr. Munir. Saboda idan bai gyara min jarabawa na ba za a iya kora ni.
Allah kar ka damu. Zuwa za mu yi har ofis mu same shi. Duk ba wani abu ne ba tashin hankali ko wani abu.
Wai cewa kake cewa mu je ofis mu same shi? Kan fa zuwa ofis ɗin wasu da suka ja irin matsala ta. Ko rasi.
A wannan normal ne.
Normal ne.
Amma ne ai ni cewa mai zan iya zuwa masa.
Kwana. Bayan. Ya da
Sai dama ce fa ta riske ka yanzu. Kai amfani da wannan damar yanzu. Ko dan darajar matarsa ma sai ya ga ya ma abin da ake so.
Kafa ya dizga ma a cikin gidan. Ka san shi ne mai taurin kai.
Kan ne. Mu je rana.
Malam. Malam gurin. Sunana Musa, ni ne wanda kake ɗaukar course ɗin, shi ne na ɗan samu ma'ala a course ɗin nan, ka taimaka ka gyara.
Ok, ya kai?
Ba ni da CA ɗinka ne.
Ya kai baka da CA?
Sakamakon mahaifina bai da lafiya, ina zaune a gurin shi, shi ne na rasa wannan CA ɗin.
Kai likita ne ko kuma ni na ɗora mahaifin naka rashin lafiya? Dala malamai. Kar ku ɓata lokaci, kar ku ɓata kan lokaci. Ku tafi ku bani guri. Ba zan iya taimaka maka ba. Ba zan iya gyarawa ba.
Malam, dan Allah ka taimaka. Wallahi idan ba a gyara min ba, ka san ko na jarraba. Shekarun da na ɓata a ka san za su tafi abu. Kuma kaga zan iya shiga wani matsala ba.
Ka zama uban iska ma ba lalacewa ba. Dama duk wanda ka ga ya lalace dama can lalatacce.
Dakta, ka taimaka masa.
An kiya taimaka masa. Me zai hana ke ba za ki taimaka masa ba? Very stupid.
Amma dai ka san irin haka ba bai dace ba ko? Kuma haka zai iya faruwa ga Islam.
Can you keep quiet or what?
Dan Allah malam.
Ka ci min mutunci a cikin jama'a. Get stand up. Insulting.
Dan Allah ka taimaka masa yanzu irin wannan fa zai iya faruwa da Islam.
Wai me matsalar ki ne? You are very stupid. Gyara masa. Ke kuma barin gari. Ki daina shiga hurumin da ba naki. Ke, in har za a sa doka, to ko baba ne ya keta doka ko ya karya ta, to hukunci sai ya bi kansa. Balle wani banzar bazara. Wannan matsalar da muke fama kenan da ita a Najeriya, alfarma. Ba ku da aiki sai son a yi alfarma. Idan ba yi ba, ba ku da aiki sai zagin shugabanni da mu malaman makaranta. Ban hana shi ya zauna ya karatu ba. Ban ga dalilin da zai sa in taimaka masa ba tun da bai ba.
Sauran da suka tsaya suka yi karatu suka sami CA ɗin fin sai ya kome.
Ha, ai. Insha Allah wani kuma akwai wanda zai taimaka maka yanzu ka bari.
Na gode. 6977674. Na gode. Na gode. Allah ya saka da alheri.
Sai a hankali.
Yanzu mutumin nan tafiya ya bani? Amma gaskiya ba shi da kirki.
A can. Iyaye?
Tafiya ya bani.
Idan ba ki damu ba ga alaikun sai mu ce sai.
Ya ku ba shi kan ɗora muku haka.
Ki yi haƙuri mu.
Ai kin ga dan halak shi ake mutunci. Tunda kin kyautata mana mu ma wallahi ya kamata.
Gaskiya.
Shi kenan maje. Amma gaskiya abin da kai mun ban ji daɗin sa ba, yanzu aika to ka banni a can. Gaskiya abin da kake mun ba ka kyauta.
Ke kin kyauta? Ke kin kyauta abin da kika yi mu a cikin mutane? Za ki nemi ki ci min mutunci?
Yanzu ya kamata a ce ka taho ka banni? Ka ja mota? Kana kallo na ka ja mota ka kawo ka taho gida?
Ɗazun nan kama fita me kika yi? In ce niƙaf kika ɗauko kika saka saboda munafunci, wai kan wasu maza su ganki. Su waɗannan da kika je kika shiga maganar su, me haɗin ki da su? Ƴan uwanki ne? Maharamanki ne? Kin san su?
A'a, gaskiya ne, dole a gaya maka. Kai me yasa duk lokacin da aka ɗauko zancen gaskiya ka ce kai baka zai?
Wace irin gaskiya?
Haka ne.
Wace irin gaskiya a cikin wannan magana? Ba magana gaskiya a cikin wannan domin na fiki. Na yi magana, na yanke hukunci. Idan shawara kike so ki bani ta gaskiya, sai ki bari ki ja ni gefe. Ko in mun zo gida, ki yi min magana, ki bani shawarar da ya kamata. Amma ba a gabansa ki nuna musu cewa ni ba ni da mutunci, ke kin fi ni mutunci ba. Me za ki samu a hakan?
Sai dai ka haƙuri, don ku in na ga abin da bai kamata ba wallahi sai na faɗa. Ba ka tunanin cewa komai zai iya komawa ya je ya dawo. Ai ka fa za ka ringa tuna yanzu aka yi wa Islam haka ba. Ya za ka ji?
Why? Me yasa kike ƙoƙarin blackmailing ɗina with emotion? This is emotion blackmailing. This is emotion blackmailing. Da an tashi magana ki sako ƴata a ciki. Da an tashi magana ki fake da ƴata a ciki. Wannan maganar ƴata ce? Idan kina son ki taimake su, za ki iya ja na gefe ko ki bari in mun zo gida ki min magana. Amma ba a titi na yanke hukunci ki nemi ki ci min mutunci a gaban su ba, ki nuna musu ke kin fi ni mutunci. Me za ki samu a ciki?
Yanzu da ka ja mota ka banni a can, hakan da kai daidai ne?
Wannan sai saka idan an zo wani abin da bai shafe ki ba kar ki shiga.
A wannan ba hujja ba ne, dole ne in gaskiya ta zo dole ne faɗe.
Gundumemiyar hujja ma kuwa. Ni ku nake da hujja gundumemiya. Na fi ki. Banki ɗin.
Oh, sai yanzu ka san ina da wannan mutunci, ina da wannan darajar, ka tafi ka baro ni a can.
Haba. Ni Maryam za ka ringa katsalandan a cikin al'amuran rayuwata? Abbas, har ta ringa ikirarin cewa duk abin da ne mata sai ta rama? Abbas, Abbas, ina gaya maka matsala ta ma ka ɗauke ni mahaukaci, dariya kake mu?
Dakta, abin nan ku ne dariya yake ba kuma mamaki yake bani. Saboda na lura fa tun daga lokacin da aka haifi Islam har rana mai kamata yau ban taɓa ji ka faɗi good side of Maryam ba.
To a tun daga wannan lokacin Maryam bata ƙara yin abin da za ta faranta min rai. Shikenan ni zan zauna a ringa zarra shi ta kamar ita ta haife ni, uwa ta ce ita?
To gaskiya dai Yana da kyau ka duba yanayin zamantakewa tsakanin kai da ita.
Kamar yaya?
Abin nufi, ƙarfe ɗaya shi kaɗai ƙarfe baya amo, dole sai ya haɗu da wani ƙarfen. Ah, Dakto, Maryam fa ba 'yarka ba ce, ba kuma ɗalibarka ba ce, matarka ce. Yana da kyau duk shawarar da ka yanke a zuciyarka, to yana da kyau ita ma ka sanar da ita. Tunda ba wai mulkin soja ake.
Abbas, Abbas, ya kuke zama da matarka? Ka san mata kuwa?
Sanin matan ya sa na gaya maka haka.
Hai, ina? Da sake ba zai yi ba.
Abbas, da Allah zan so ranar Juma'a ku zo gidana kai da Maryam.
Me zuwa gidan naka zai mana ranar Juma'a? Sauka za mu komi. But you are not serious. Ina magaya maka matsala ta, abu yana nema ya kashe ni, kai kuma kana min dariya.
Kada ka daga hankalinka. Allah zan so ku zo kai da ita.
Abbas, ina ganin baka gane abin da nake.
Na gane.
Shi kenan.
Assalamu alaikum. Ah, ba ka ce min komai ba.
Wace magana kenan?
Maganar zuwan ku gidana ranar Juma'a, shin akwai zuwan saboda in tanadi zuwan nan?
Me amfanin zuwan mu gidan naka?
Yana da matuƙar muhimmanci. Saboda zan yi ƙoƙarin daidaita tsakanin kai da Maryam. Wannan shine zama na amana, shine abota na arziki.
Za mu zo, insha Allah.
Alhamdulillah, ni zan wuce gida. Sai Allah ya kai mu ranar Juma'a.
Na gode Abbas.
Sai mun yi magana kenan.
Yawa, gaida mutan gida.
Kai da gidanka? Inda kake so ai za ka shiga.
Ɗaki ki ƙara sa bakin da. Maryam, ina son mu yi magana ne.
Kuma gashi yanzu lazumi nake.
Ni ma dai kin san lokacin bacci na yayi. A yanzu haka baccin nake ji. Amma saboda muhimmancin maganar ya sa na gintse baccin nake so mu yi ta yanzu. Maryam, me yake faruwa ne? Ya kamata a ce mun dakatar da duk waɗannan abubuwan da suke faruwa. Maryam, girma muke yi. Bai kamata a ce a rayuwarmu kullum ana samun saɓani ba.
To laifin waye kenan, dakta?
Ni me na yi na laifi? Me na yi? Mene ne nawa laifin?
To ai ni na ga ina iya ƙoƙari na. Ina son mu zauna da kai da lumana, amma ina?
Abbas ya zo ya same ni. Ya ce yana so mu je gidansa ranar Juma'a Allah ya kai.
Kenan kana nufin mu za mu iya sasanta kan ba dole sai wani ya shigo?
Ba haka ba ne. Ta yiwu ma mun fi sanin Abbas abin da ya kamata a yi. Amma idan aka samu saɓani, idan da alƙali a tsakiya, to idan aka zo sasantawa sai an fi samun dacewa a gurin sasancin.
Me yasa?
Dalilin da yasa kika ji na faɗi haka shine, sau da tari idan aka samu irin wannan matsalar, ɗaya ba zai yarda da laifinsa ba idan ya fito daga bakin ɗayan. Amma idan akwai wanda ya tsaya a tsakiya, musamman alƙali, to zai gaya kowa laifinsa, kuma kowa zai iya yarda da laifinsa, ba zai yarda da cewa a ransa abin da aka faɗa son zuciya ba ne.
Shi kenan.
Ba kya buƙatar komai yanzu?
Ba na buƙatar komai.
Ni zan koma.
Allah ya tsare.
Barkanmu da baki ɗaya. Mun taru a wannan guri ne a wannan rana ta Juma'a domin mu tattauna wasu matsaloli da suke ƙoƙarin tasowa a cikin ahalinmu tsakanin Dakta da kuma matarsa Maryama. A iya sanin da na yi wa Dakta, mutum ne mai haƙuri, mutum ne da yake da tsari da dokoki masu tsauri. A sanin da na yi wa Maryam kuwa, matar kirki ce, amma kuma tana da gajin haƙuri. To a iya sanina dai Maryam tamkar ƙanwa ce a gurina, tunda mahaifinta aminin mahaifin Fa'iza ne, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne, mai gida.
To saboda haka, Dakto ka yi haƙuri, ka ƙyale Maryam ta ci gaba da tarbiyyantar da Islam bisa doro na al'ada, tunda na san hakan ba laifi ba ne. Ke kuma Maryam, ke ma ki yi haƙuri ki ƙyale Dakta ya ci gaba da koyar da Islam abubuwa a zamanance. Na tabbata hakan ba zai zamto laifi ba in dai bai saɓa wa koyarwar shari'ar musulunci ba.
Abin da yake faruwa, a gaskiya mun kasa fahimtar juna ne, shi ya kasa fahimta ta, ni ma na kasa fahimtar sa. Shi komai ya fi so a yi shi akan tsarin boko. Ba wai na ce boko laifi ba ne, a'a, so nake a ɗora Islam akan hanyar addini da al'ada a wannan shekarar nata.
Doktor, ka ji abin da ta ce.
Haji, amma ya kamata Abbas ka fahimtar da ita ta san cewa rayuwa sai a hankali. Akwai state da ake zuwa dole sai ka nuna yaronka yadda kake so ya taso. Ban ce ba na son fa'yata ta yi addini ba, kar a yi min shari. Yawwa, amma ne ya kamata mu nuna wa Islam muhimmancin karatun boko a rayuwa. Karatun boko daidai ike da karatun addini saboda duk ilimi ne. Amma kana ringa yin shirin cewa ba na son ta yi karatun Islamiyya.
Maryam, na fata kin fahimci abin da yake nufi.
Na fahimta.
Ka kuma fahimce ta kai ba.
To, na fahimta, Allah ya sa ni ma an fahimci abin da nake.
To da Allah abin da nake daɗa so in jawo hankalinku akan shine da Allah ku ci gaba da haƙuri, ku ci gaba da tarbiyyantar da ita akan abin da za ku yi alfahari da ita, ita ma idan ta girma ta yi alfahari. Amma dai dole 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 dai Maryam dai sai an dai ƙara haƙuri dai da juna da Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ai Allah ya dare gari ya waye. Maryam, an dawo hutun yara, yanzu kullum za a ringa sa ni latti. Ya kamata tunda kin san yarinyar nan tana zuwa makaranta, in an tashi a tashe ta da wuri a shirya ta. Amma yanzu tun ɗazu na fito wajen minti nawa kika zauna. Sai ta makara?
Kai haƙuri. Kuma insha Allah haka ba zai ƙara faruwa ba.
Kin fi so dai kullum tana makara kenan. Baby, kin shirya? To mu je ko? Amma akwai wani abu biki mun karatun da aka koya miki jiya ba.
Wacce
Addu'ar fita daga gida.
Bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala
Wata illa.
Alhamdulillah. Kin yi daidai baby na, Allah ya albarka.
To Allah ya dawo da ku lafiya. Allah ya tsare.
Allahumma amin. Amin. Amin.
Dawo lafiya.
Da mai gadin nan.
Islam. Ina mai gadin yake?
Ga hukumin aikin da gani ke da kuke da kusa.
Ai sani.
Gudan mutum.
Har yanzu dan Allah baka zo. Motar nan ta ki tashi. Sai kai yarinya makaranta ne kuma gashi har yanzu ina titi, lokaci yana kurewa, ka san babu daɗi. Ina dai gurin da nace maka ina nan mana. Okay, I'm waiting for you, please.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mallam, ina kwana?
Barka dai, na gajiya.
Motar matsala ta samu ne?
Da aminta. Ko ban san meye matsala ba, amma dai na kira baka.
To malam, idan babu damuwa ɗauki Islam mana sai na kai ta makaranta.
Kai kuma naka aikin.
A'a, ba komai. Ai duk aiki.
Manta komai ba ko? To shi kenan. Na gode fa sosai. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Malam. Eh, na kai ta.
Alhamdulillah. Masha Allah, masha Allah. To na gode sosai. Thank you very much.
Ba komai, ba komai.
Yawwa, na gode. Allah ya saka.